Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufai na Lele. Suhaima ce ta shigo ɗakin nata bayan sun tafa, ta ce, "Ke, jiya banzancar ta kusa kashe miki nifa." Ta ce, "Wace ce?" Suhaima ta yi murmushi da cewa, "Anti Hanan mana." "Ke, ai bari kawai, jiya na ga haza." Ta ce, "Don Allah yar uwa." Ta ce, "Wallahi nake gaya miki, ai saura kirs na tafi lahira Allah ya ƙwace ni." Gyara zama Latifa ta yi, ta ce, "Ba ni labari na sha." Nan Suhaiman ta kwashe dukkan abin da ya faru tsakaninta da Hanan ɗin ta gaya mata. Latifa ta ja numfashi ta ce, "Kan uba, ni fa labarin nan da kika bani ya bani takaici. Dan inda ni ce ta yi min wannan shakar, wallahi kukan kora zan yi ita ma na shaƙe ta. Ina tabbatar miki daga ranar ba za ta ƙara yunƙurin tare ni a hanya ba. Amma da ke zuciyata da taki ba ɗaya ba ne, sam ke ba za ki iya yin hakan ba. To ga shawara, wallahi ki rage kula ya Nasmar, ko da a ce shine ya nemi hakan, dan ba na son wani abu ya same ki, tunda ke ɗin kin zama salami, baki san darajar rayuwarki ba. Duk abin da za a yi miki ba kya iya ɗaukar mataki." Ta ce, "Ba fa haka ba ne Latifa, wallahi tun ranar da ta mare ni na ji ina shakkar ta. Kawai abin da na sani shine zan iya gaya mata cewa ina son mijinta, dan ni shine damuwata." Latifa ta ce, "Zancen banza, idan har zaki iya ce mata kina son mijinta, ina tabbatar miki zaki iya hukunta ta idan ta nemi ta kawo miki wargi." Ta ce, "Gaskiya ba zan iya ba." Ta ce, "Ok, tunda ba za ki iya ba, to ki daina mu'amala da mijinta ko da shi ne ya nemi hakan." Ta ce, "Me? Me kike cewa?" Tab, magana ta gaskiya Latifa, ba zan iya daina mu'amala da ya Nasmar ba, saboda na riga da na saba da shi a yanzu. Don ko kaɗan a yanzu ba na tare da maraicin soyayyar da take addabar zuciyata a 'yan kwanakin nan, saboda bani kulawar da yake yi a matsayina na 'yar amanarsa. Wallahi ji nake yi idan zan iya ƙara shi rayuwata da shi a haka, ko da bai nuna min soyayya irin ta masoya ba, zan yi rayuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ba tare da wata damuwa ko tashin hankali ba har iya ƙarshen rayuwata, don ina samun yadda nake so a gun zuciyata. Dukkan abin da Hanan za ta nuna min, ni fa ba zan daina son mijinta ba. Magana kuma da kike yi akan na yi mata abin da ta yi min don na zauna lafiya, ina tabbatar miki idan tana nuna min irin hakan kullum, ba makawa wata rana zuciyata za ta gaji, zan daina jin shakkar tata. Tun daga wannan lokacin komai zai iya faruwa. Latifa ta baki ta yi, don ita dai ranta bai mata daɗi ba tunda Suhaima bata ɗauki wani mataki lokacin da Hanan ɗin ta shaƙe ta ba. Nan dai ta gyara zama ta bata labarin yadda suka yi da Najib. Aiko nan take farin ciki ya cika zuciyar Suhaiman. Ta ce, "Na tabbatar yadda kika samu abin da kike so, ni ma zan sami yadda nake so wata rana. Ina taya ki murna amaryar wata 2." Ta ce, "Ke dai bari, wallahi jina nake yi yau kamar wata sabuwa. Waye ganni Latifa amarya?" Ta ce, "Bar murna yarinya, daren farko an ce kamar daren haihuwa yake." Latifa ta waro ido ta ce, "Dan Allah da gaske?" Ta ce, "Ta ya za a yi na tabbatar miki bayan ban sani ba? Ni ma labari nake ji." Ta ce, "Ke share wannan labarin, ko ma menene sai fa an yi auren nan." Dariya Suhaima ta yi tana ƙoƙarin bata amsa, sai ga kiran Nasmar ya shigo mata. Nan ta ɗauka tana cewa, "Ni fa har yanzu ban ga ka turo min da hotunan ba." Ya ce, "Oho, shine dama dalilin da ya sa na ga miss call ɗinki." Ta ce, "To yaya, bayan mun gama gaisawa da safe, ai na barka ka huta zuwa dare ko, amma sai na ga ba zan iya haƙurin rashin ganin ka ba. Ka ga fa yau kwata kwata ban ganka ba, sai dai muryarka da nake ji, kuma ka ce zaka turo min amma kuma shiru." Ya ce, "Ba fa ruwana idan mata na saka ga hotuna na a wayarki." Ta ce, "Babu komai, idan sun gani ai sai na ce musu kai yayana ne, ba matsala ba ne dan na adana hotunanka a wayata. Ko akwai matsala ne?" Ya ce, "No, dan idan suka ce ba haka ba, ni da kaina zan fita na tabbatar musu da cewa a cikin kannan nawa na fi ji da ke. Don haka ba komai ba ne dan sun ganni a wayar taki, maybe ke ma kina ji da ni ne." Ta ce, "Yau wayayana, yanzu zaka turo min?" Ya ce, "Zan turo miki baby na, fata na dai a yanzu na jikin ce kin sha magungunanki." Ta ce, "Ai tun ɗazu na sha." Ya ce, "Good, zan ajiye waya." Nan suka ajiye wayar. Latifa ta ce, "Ina kuma kika samo wannan?" Ta ce, "Ya Nasmar ne fa." Cikin mamaki Latifa ta so yin magana, sai kuma ga kiran wayar Salima ya shigo wayar ta.
Tana ce mata ta kira nambar Suhaima, ta ga tana kan layi. Dama an kawo ɗinkunan su ne su zo su gani idan suna tare. Latifa ta ce, "To shikenan, ga mu nan zuwa. Kin ga mu je cikin gida, wai wannan Anas ɗin ne har ya kawo kayan mu." Nan suka fito suna cewa momi suna zuwa. Aiko tun da suke ba a taɓa yi musu ɗinkuna masu kyau irinsu ba. Gaskiya sun jinjina wa telan. Salima ta ce yana da yaran aiki sosai, ta san raba musu kayan yayi, shi yasa suka samu kayan nasu yanzu. Can wajen yamma yaran gidan yayyensu mata suka zo. Akwai Aisha, Khadija da kuma Halima, su ne yaran Sarauniya Hajara waɗanda ta aurar da su, suna gidan mazajensu da yaransu. Sai Aina'u da Maryam su ne yaran Ramlat wanda ita ma ta aurar, su ma suna tare da mazajensu da 'ya'yansu. Kaf ɗinsu ba sa gari ɗaya, kowace da garin da take aure. Dama iyayen nasu sun ware musu ɓangare guda don sun san za su yi hirar yaushe gamu. Aina'u da Maryam dai sun yi farin ciki da ganin Suhaima. Akwai wani ɓangare a kusa da Nasmar wanda tunda Nasmar ɗin ya san za a yi aurensa da Rukayya, ya sa masu aiki suka ƙara ƙawata masa wajen. To tun yau dangin Rukayya suka zo yi mata jere. Haka Hanan ma, ita kan ɓangaren Nasmar ɗin dama za ta koma inda take da. Ya ba su makulli bayan ya kulle ɗakinsa, hakan ya sa su ma danginta suka shiga suna duba abin da za su ƙara saka mata da abubuwan da za su canja mata. Washe gare ko aka ɗaura auren Nasmar ɗin da Rukayya, kana aka mai da aurensa da Hanan. Hanan ta koma ɓangarenta, Rukayya ma aka kai ta nata ɓangaren. Wannan rana Suhaima ta yi kuka kamar me, gani take yi shikenan kuma ita. Wa ya san ranar da ta zama matar Nasmar ɗin? Da fari a gidansu ta fara yin kukan. Da ta ga za a tambaye ta dalili, nan ta yi gidan su Latifa. A can ɗakin Latifan ta kulle kanta ta yi ta sharɓar kukanta, inda su Salima suka dinga neman ta za a yi hoto, amma suka rasa ta sama ko ƙasa. Latifa dai ta san kuka ta yi, kuma a duk inda take ta san kuka take yi, amma ko kusa ita ma bata san a ina ta ɓoye kan nata ba. Gashi sun kira wayarta, sai ganin wayar suka yi a hannun Ummi. Shi kansa Nasmar ɗin ganin bai ganta tare da su Salimat ba ya ɗan sha jinin jikinsa, nan ya kira nambar ta ya ji wayar a hannun Ummi take. Ya kira kusan sau uku amma Ummin ce take ɗagawa. Hakan yasa ya kira Salima akan ta duba masa ita, nan take ta gaya masa su ma neman ta suke yi. Sai bayan isha sannan suka gane tana gidan su Latifa, don lokacin momin Latifan ta dawo, a nan ta san tana gidan, shine ta gaya musu. Nan suka ga idanta ya kumbura yayi jajir, suka tambaye ta me ke faruwa, ta ce ciwon idanta ne ya motsa, dama yana yi mata hakan. Sun ɗauka da gaske ne, haka suka dinga yi mata sannu. Salima har zuwa gida ta yi ta ɗauko mata magani don ta sha, ta ko karɓa ta sha. Latifa ta jinjina kai don ta san ba gaskiya ta gaya musu ba. Haka Ummi tana cikin wasuwasi, gani take yi ba daidai ta gaya musu ba. Haka kawai ta keɓance kanta daga mutane ta zo ta yi kukan kishin ya Nasmar ɗin. Don ita kam ta yarda kawai soyayya suke yi, idan haka ne dole ta zo ta keɓanta kanta yau ta ci kuka. Dan dole ne idan aka ce wanda kake so ya maida matarsa ya kuma auri wata ba kai ba, dole ne abin ya yi maka ciwo. Sannan abin da ya ƙara sa ta cikin wasuwasi shine kiran wayar Suhaiman da Nasmar ɗin yake ta yi. Gefe guda kuma idan ta kalli Suhaiman ta ga yadda idan nata ya kumbura, sai kuma ta faɗa tunanin ko dai maganar da ta gaya musu gaskiya ne. Haka suka watse suka bar ta da Latifa. Ganin haka yasa wani kukan ya ƙara zuwar mata. A nan Latifa ta dinga bata baki har sai da hankalinta ya ɗan kwanta. Tana komawa cikin gidan ta gallawa sashen Rukayya da sashen Hanan harara, kana ta yi ɓangaren su. Dama ta yi sallarta a gidan su Latifa, don haka kashe wayarta ta yi, ta yi wanka da saka kayan bacci, ta sha magani, ta bi lafiyar gado. Shiko Nasmar har wajen ƙarfe 10 yana duba wayarta. Can dai ya sa Salima ta je ta gano masa me take yi. A nan ta gaya masa bacci take yi, ta ƙara masa da cewa ba ta da lafiya don idanta ya kumbura sosai kamar wacce ta yi mugun kuka, amma ta ce wai idanta ne yake mata ciwo. Wai dama yana yi mata haka idan ya tashi, shine yau ya tasan mata. Murmushi kawai yayi a ransa ya ce za su haɗu ne gobe, ba ciwon ido ba ko ma menene idan nata yake yi sai ta raka shi zuwa dina. Yana gama wannan tunanin ya je ɓangaren Rukayya. Lokacin dama abokansa sun sallami ƙawayenta don har ta kazar sai da suka ajiye mata. Nan ya kalle ta ganin ta naɗe sallaya, ya ce ki bar sallayar mu gabatar da sallar godiya ga Allah tukunna. Ta ce dama anan zaka kwana? Ya ce a'a, mu dai gabatar, daga nan ina son mu je gurin Hanan, sannan kwana 3 zan yi a gurin Hanan sai na dawo na ci amarci na na kwana 7 anan ko. Murmushi ta yi. Nan ta mai da sallayar suka gabatar da sallah. Yayi mata tambayoyi akan ibadarta da yadda take wankan tsarki, ta ba shi amsa daidai, ya ji daɗin hakan kuwa. Daga haka suka yi ɓangaren Hanan ɗin. Tana can a ɗakinta, don haka a nan falon nata ya bar Rukayya ya tafi kiranta. Tana ban ɗaki, hakan yasa ya ɗan tsaya jiranta. Aiko kamar ta san yana jiranta nan ta fito da wuri. Tana sanye ne da atamfa ɗinkin riga da skirt. Ta kalle shi da murmushi tare da matsowa kusa da shi ta ce yau dai na dawo ɗaki na, tunda na dawo sai ka yafe min komai. Ina roƙonka da Soyayyar da kake yi wa manzon Allah, ka janye wahalar da ruhina da kake yi. Janyo ta jikinsa yayi tare da sakar mata kiss a kumatu ya ce, "Kin yi kyau sosai, lovely. Sannan na yafe miki, amma fa da sharaɗi, idan har kika ƙara kuskura aikata irin haka gare ni, zaki yi missing komai nawa har iya ƙarshen rayuwarki. Wallahi Hanan, ina zama a nan gidan ne saboda mahaifiyata. Dukan wani motsinki akan ido na zaki yi shi. Don haka ki kiyaye wannan idan har kina son yin rayuwa da ni yanda kike so. Dan ina iya ɗaukar kuskure na farko akan hakan, amma na biyu, ko da ke ce macen da tafi kowa mace a duniyar nan, zan iya barin ki kuma bari na har abada." Rungume shi da cewa, "Insha Allahu zan kiyaye. Wallahi ba za ka ƙara kama da laifi irin hakan ba." Ya ce, "Good, yanzu mu je ƙasa, na taho miki da ƙanwar ki Rukayya, zan yi muku nasiha." Bata fuska ta yi ta janye jikinta daga nas tana cewa, "Hmm." Nan ya ƙara jawo ta jikinsa ya ce, "Ina so ki rage kishi, lovely. Kin ga bayan Rukayya ina son ƙara miki wata. Don Allah ki rage ko na samu yanda nake so." Ta ce, "Ni dai mu je." Murmushi yayi da sakinta yayi gaba tana bin sa a baya. Rukayya na nan inda take, ya zauna kusa da ita kaɗan, Hanan ma ta zauna kusa da shi kaɗan. Ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya haɗa mu cikin wata rayuwa. Ina son mu yi wa Allah kirari da gode masa tare da yi wa manzon Allah salati." Nan suka yi, kana ya kalli Hanan ya ce mata, "Ke ce uwar gidana a zahiri da kuma baɗini a cikin zuciyata. Ke ce na ba wannan matsayin, ina son ki riko da shi, riko na tsakaninki da Allah. Dukan wata mata da za ta zo, idan har tana a matsayin mata ta ce, to a bayan ki take. Ga Rukayya nan, yau ta zama kanwa a gare ki. Na aure ta ne dan ina son ta kuma ina ƙaunar ta. Ban aure ta ne dan na bata miki ko na ci mutuncin ki ba. Ina son ki kuma ita ma ina son ta. Wacce tafi bi na a cikin ku ita ce gwanata." Yana zuwa nan a zancensa ya mai da kallonsa kan Rukayya, ci gaba da cewa, "Rukayya, ina son matata na aure ki. Ban san na ji wani abu ya fito daga gare ki kamar yadda ba na son na ji hakan ya fito daga gare ta. Dan Allah ki bi ta tsakaninki da Allah. Don kin ga duk wannan zaman da zamu yi zama ne na amana. Please, ina son ku haɗe kanku, ku bani nutsuwa, farin ciki da kuma kwanciyar hankali." Ya kai ƙarshen zancen da kallon su gaba ɗayan su. Rukayya ta ce, "To shikenan, Allah ya bamu zaman lafiya." Hanan ma ta ce, "Allah ya bamu zaman lafiya." Ya ce, "Na gode sosai da wannan furuci naku. Yanzu zan yi kwana 3 a ɗakin ki Hanan, daga nan zan je na yi kwana 7 a ɗakin Rukayya. Daga nan kuma zan fara yin kwana 2 a ɗakin kowaccen ku. Sannan kuma girki kowa ta yi nata. Kamar yadda kowace take ɓangaren ta, ba na son wata matsala. Idan gaisuwa da magana mai daɗi bata haɗa ku da juna ba, ba na son na ga saɓanin haka. Sannan yana da kyau ki Rukayya ki dinga zuwa gaishe da Hanan. Idan ke Hanan kika ga baki ganta ba, za ki iya zuwa duba lafiyarta. Abin da zaman lafiya bai baku shi ba, tsiya da tashin hankali kwata-kwata ba zai kawo muku shi ba." Nan suka amsa masa da to. Suka yi addu'a bayan sun shafa, Rukayya ta yi ɓangarenta. Ganin haka yasa ya ce wa Hanan zai je ya yi mata sallama. To kawai ta ce ta bi bayansa da harara, duk da ko ta san hararar miji ba abu ba ne mai kyau, ita kawai ta yi ne don kishin da ya tasar mata. Nasmar ko bayan ya je ɓangaren Rukayya, rungume ta yayi. Ta ce, "Yanzu sweetheart, fi sabilillahi kwana 3 zan yi kafin na ganka yadda nake so." Kiss ya sakar mata da cewa, "Ki yi haƙuri, ke fa kwana 7 zaki yi da ni, kin ga zaki fita more mata miji." Murmushi ta yi da cewa, "To ka kula da kanka da kyau." Ya ce, "Zaki iya kwana ke kaɗai?" Ta ce, "Eh, wannan ba matsala ba ne." Ya ce, "To baki buƙatar wani abu?" Ta ce, "Ko kaɗan, sai dai idan Allah ya kai mu kuma, ka san Ammi za ta turo mana da komai." Ya ce, "Yau kanwarki kwata-kwata ta ƙi kula ni." Ta ce, "Wai kana nufin Suhaima?" Ya ce, "Eh mana." Ta ce, "To ni ina ruwa na? Ni fa ka fita daga ido na a kanta, haba mana." Ta faɗi hakan cikin jin haushinsa. Murmushi ya da cewa, "I'm so sorry, na manta na ce da ke ba zan ƙara yi miki magana a kanta ba." Ta ce, "Yanzu me yasa kai?" Ya ce, "Kawai ina jin daɗin ganin kishin naki ne." Ta ce, "Oh, haka ne? Zan yi maganin ka daga kai har ita." Ya ce, "Allah bana son ki ji tsanarta a ranki. Please kar ki bari hakan ta faru da ke dan Allah. Sannan wasa ne yasa na miki magana a kanta, amma daga yau na bari." Ta ce, "Ni ma fa na san da hakan mijina. Allah kar ka damu. Dama ina kula ka ne don ka san ina kishin ka." Ya ce, "Kin san abin da yasa nake ƙara son ki?" Ta ce, "A'a." "Kina da fahimta tare da yi wa mutane uzuri. Yanzu dai bar na je gurin antinki, sai Allah ya tashe mu." Ya kai ƙarshen zancen da sakinta, ta sakar masa murmushi sannan ya fice. Zama ta yi a gefen gado tana tunanin abubuwa da dama. Hanan kuwa da fari ta so kin kula shi, amma daga baya sai ta kula shi, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka san kishi na yawo a fuskarta. Tambaya ce a bayyana gare ta, shin me ya tsaya yi a ɓangaren Rukayya ya ɗan daɗe haka, amma ba za ta iya tambayarsa ba. Washe gari ko bayan Suhaima ta kunna wayar ta, kiran wayar Salman ne ya fara shigo mata. Nan yake ce mata wayya haka ne, shi fa ya kasa gane wa soyayyarsa.
Ya zai dinga kiranta tana kin ɗaukar wayarsa? A nan take gaya masa ba ta da lafiya ne, don har kwantawa sai da ta yi asibiti na kwana ɗaya. Jin haka yasa ya ɗan yi mata uzuri. Nan ya yi mata fatan samun lafiya, ya kuma gaya mata dama kiran da yi mata jiya zai gaya mata ne wani kiran gaggawa ne ya kama shi daga wani kamfani da suke sayar da kaya a Dubai, ba zai samu damar dawowa ba sai nan da sati ɗaya, don abubuwan da zai yi suna da yawa a can. Nan ta yi masa fatan dawowa lafiya, kana suka ajiye wayar. Ƙara kashe wayar tata ta yi, damuwarta kar Nasmar ya kira ta, don haka kawai take jin haushinsa. Latifa ce ta zo don ta ga lafiyarta, da ke suna zaune ne a bedroom kuma Ummi ba ta nan. Nan Suhaima take cewa Latifa, ko a gurin waye kwana jiya oho? Latifa ta yi dariya ta ce, ke ina ruwanki da gurin wacce ya kwana, tunda dai kin iya kwana normal sai ki gode wa Allah. Ta ce, Allah abun godiya. Ai banda ya sa bacci ya ɗauke ni jiyan nan da ban san wani irin hali zan shiga ba. Ina tabbatar miki juyi kawai zan yi ta yi. Ta ce, a'a, ki dai tashi ki yi sallah. Ta ce, kin san na saba yi kafin na kwanta, amma jiya kan ban yi hakan ba. Haka kuma na ji daɗi da na yi baccin da wuri. Amma fa na tashi tun ƙarfe 4, a nan na samu na yi abin da zan yi. Ta ce, masha Allah, ni ma jiya na ɗan raya dare na roki Allah akan ya cika min burina da yake son yi. Ke ma na yi miki addu'a sosai. Ina ganin ma addu'a ta ce ta ciki kika tashi normal haka. Murmushi Suhaima ta yi da cewa, na gode yar uwa. Latifa ta ja numfashi da cewa, to yanzu ya batun zuwa dinner? Ta ce, wai ni zan raka shi, ki je mun fa. Kalan su je shi da matan nasa su saka min hawan jini. Dariya Latifa ta ita ce, haba su ɗinwa, dannewa za ki yi, ki dake ki yi fuska a yi komai a gabanki. Daga nan ma sai ki gane wacce ya fi yinta. Ta ce, lallai a wannan lokacin ne zan gane hakan. Ta ce, wallahi ne a saka ido irin nawa, inda ya Najib ne tsab zan gane wacce ya fi so a cikinsu. Ta ce, ke kika ce, amma ni kam ai ina ganin ko da tare da ni za su zauna da wuya na gano hakan cikin kankanin lokaci. Latifa ta gyara zama ta ce, yauwa, jiya a yanayin yadda naga kina hira da ya Nasmar, Allah sai naga kamar soyayya kuke yi. Suhaima ta ce, haka ma Ummi ta ce idan ta ji muna waya. Ni ko tabbatar mata nake yi ba soyayya muke yi ba, tunda kin ga ai bai ce yana so na ba. Ni ce dai kawai nake haukana. Latifa ta ce, ba ni labarin irin hirarrakin da kuke yi da shi. Nan Suhaima ta gyara zama ta bata labarin komai. Latifa ta ce, kin san Allah soyayya kuke yi. Ya Nasmar yana son ki kamar yadda kike son shi. A fahimta irin tawa sai nake ganin kamar ya san kina son sa. Shine a adalci irin nasa ya ce bara ya kula ki dan kar ya barki a haka. Suhaima ta ce, ni fa ba zan taɓa yarda da hakan ba har sai ranar da ya fito ya ce yana so na gaba da gaba. A wannan rana zan yarda da cewar ku. Latifa ta ce, to ai shikenan, ranar na nan zuwa, don ina tabbatar miki wallahi yana son ki kuma ya gano ki. Zaki ce na gaya miki wata rana. Suhaima ta taɓe baki irin ita bata yarda ɗin nan ba. Can wajen ƙarfe 5 Nasmar ya kira Ammi ya ce ta tura masa Suhaima ɓangaren Hanan. To ta ce masa, sannan ta ce wa Salima ta kira mata Suhaima. Nan ta kira, sai Ammi ta gaya mata Nasmar ne yake kiranta ta je ɓangaren Hanan. Gaban Suhaima ne ya faɗi. Salima ta ce su je su raka ta, nan ko suka je. Aiko Nasmar ɗin yana tare da Hanan a falo, duk ta wani shige jikinsa. Nan gaban Suhaima ya ɗauki bugawa. Salima ta kalle ta don ta san dole ba za ta ji daɗin ganin su a yanda ta gansu ba. Ya kalle ta tare da miƙa mata wata bakar leda ya ce, ki adana, zuwa an jima zan kira ki akan hakan. Cikin kishi sosai Hanan ta ce, mijina, menene a cikin ledar? Hararar ta yayi, Suhaima dai ta karɓi ledar har za ta fita ya ci gaba da cewa, wallahi idan na kira wayar ki na ji har yanzu a kashe take, ranki sai ya ɓaci. Juyawa Suhaima ta yi sai ta ga yayi mata maganar ne amma hankalinsa na kan TV. Nan ta juya suka fice. A nan ɗan wani waje Salima ta kalle ta ce, Allah Suhaima, za ku dace da soyayya ke da ya Nasmar. Ina ganin zai sakar miki fiye da kowace ya mace a cikin matansa. Ina son idan hakan ta kasance ki kula min da ɗan uwana da amana. Murmushi Suhaima ta yi mata da buɗe ledar ta ga doguwar riga ce a ciki da wani ƙaramin hijabi nata wanda iyakarsa kafaɗa. Kalar rigar cap sky blue ce, sai fulawar jikinta da suka kasance baki. Nan ta nuna wa Salima ɗin ta ce, kin ga doguwar riga ce a ciki. Kalla. Salima ta yi da cewa, wow, a cikin kalolin da yaya yake so yana son abu kalar nan. Tana komawa ɓangaren su ta kunna wayarta, bai fi minti 2 ba ya kira ta. Bata ɗauka ba dan gaskiya ita haushinsa take ji, sai da ya ƙara kira kana ta ɗauka. Ya ce, ina kiran ki kina ja min aji ko?" Ta ce, ba fa haka bane. Ya ce, to shikenan, ni ban damu ba, yanzu lokacin ki ne ki gara ni yanda kike so, amma ki sani iya adadin garanin da zaki iya adadin yadda zan gara ki idan lokaci na ya cika. Wannan rigar ita nake son ki saka a lokacin zuwa dinner. Allah my baby, idan kika kawo min matsala akan hakan zaki sha mamaki na. Tace, wallahi ne dai Allah ya sani bana son zuwa, dan Allah ka fahimce ni. Cikin dan jin haushinta kaɗan ya ce, Ai fahimta na gama fahimtar ki Suhaima, idan har na isa da ke to ki abin da na ce miki. Cikin sanyi da rauni ta ce, ka yi haƙuri, to zan yi yadda ka ce. Limshe ido ya yi jin yadda ta yi maganar, kana ya ce, jiya kwata-kwata kin ƙi kula ni, me yasa my baby? Ta ce, ka san yaya, ban iya yi maka ƙarya ba, kuka kawai na ta yi abina kuma ban san me yasa ba. Ya ce, ni na san me yasa. Ta ce, to gaya min idan ka sani. Murmushi da cewa, kina sauri baby, ina son ki dinga ɗaukar abu a hankali gudun wata rana don komai zai iya faruwa. Ta ce, magana kake akan me yaya? Ya ce, ina magana ne akan komai menene ya sa ki kuka jiya, to rashin haƙuri ne ya janyo miki hakan. Banda haka, inda ni ne ke, in dai ina addu'a akan abu zan rage damuwa da shi, saboda Allah baya bacci, kuma shi ne ya ce mu roƙe shi zai biya mana buƙatunmu. Ina tabbatar miki duk addu'ar da kike yi yana karɓa, lokaci kawai ne zai saka miki. Jikinta ne yayi sanyi, nan ta fara tunanin duk me yasa yayi mata wannan maganar. Kasa gane komai ta yi, hakan yasa ta ce, na gode. Yace, ki gode wa Allah tunda kika zuwa yar amana ta. Ke baki ga yadda kika tayar min da hankali ba ne jiya? Ta ce, to ai duk kai ne ka jawo hakan. Sai da yayi murmushi ya ce, da na yi me fa? Shiru ta yi. Jin haka yasa ya ci gaba da cewa, murya kina min daɗi fiye da ta kowa my baby. Ta ce, murya ta fa kace? Ya ce, ƙwarai kuwa, abin da yake a cikin zuciyata ne na gaya miki. Kuma kin san wani abu? Ta ce, a'a. Ba na son ki dinga yawan kula mutane, musamman maza. Kwata-kwata ba na son su dinga jin zazzakar muryar nan taki. Daɗi ne ya rufe ta, ta ce, Allah yaya, idan ina hira da kai sai na dinga ji kamar da saurayina nake magana. Shiru Nasmar yayi na kusan sakan 30, har ta yi tunanin ko ya sauka akan layi ne. Sai can murya ƙasa ƙasa ya ce, kina son na zama saurayinki? Gabanta ne ya faɗi, don ita san bata sanya aka yi ta gaya masa hakan ba. Nan cikin sauri ta ce, na'am, ina zuwa, ina zuwa mommy. Tana zuwa nan ta ci gaba da cewa, yaya, mommy na kira na. Bata jira cewarsa ba ta kashe wayar, sai kawai yayi murmushi. Ita ko zama ta yi akan hannun kujera don dama tana falon su. Nan ta hau sauke numfashi sama-sama kamar wacce ta yi abin gudu. Sai can da ta dawo normal ta yi gidan su Latifa, nan ta gyara zama ta kwashe komai ta gaya mata. Latifa ta kama baki ta ce, an kusa zuwa wajen, ni dai shawarar da zan baki, kar ki kuskura ki fara cewa kina son sa. Duk da lura irin tawa na gama lura da ganewa ya fahimci kina son sa kuma shi ma yana son ki. To ki abin da zaki yi ki bata tunaninsa shine kar ki sake ki fara furta masa. Ta ce, ni fa ban yarda cewa yana so na ba, kuma bai gane cewa ina son sa ba. Latifa ta galla mata harara ta ce, to shikenan, zauna a haka. Wata rana zaki yarda da abin da nake gaya miki, amma dan Allah ina neman wata alfarma a wajenki. Dan Allah duk wanda ya ce yana son ki a wajen dinar nan, ki ce kina son sa, kuma ina son hakan ya faru ne akan idan ya Nasmar. Ta ce, to me hakan yake nufi? Ta ce, hakan yana nufin za ki gane waye Nasmar a wajenki. Ta ce, ni fa gaskiya ba zan tsaya ɓata wa kaina lokaci akan wanda ba na son su ba. Ta ce, ni ma ba wai na ce ki so su ba ne, so nake kawai ki ce kina son su na wannan rana. Ta ce, to na ji, amma idan na ga hakan zai ɓata min rai zan janye kalmar. Ta ce, a hakan ma na gode. Yauwa, tunda ke ba anko za ki saka a wajen dina ba, ni ma ba zan saka ankon ba, normal kaya na zan saka na gani na faɗa cikin kayan da Ammi ta ba mu. Kafin Suhaima ta bata amsa sai jin wayar da ta yi tana ringin. Tana dubawa ta ga Najib ne. Nan ta ɗaga da murnata tana faɗin, farin cikin raina, ya aka yi ne? Ya ce, lafiya ƙalau, ya gidan ne kam? Ta ce, lafiya. Dama so nake na gaya miki ba na son ki je wajen dinan nan. Ta ce, me yasa? Ya ce, haka kawai. Ta ce, tab, wallahi ni dai ina son zuwa, kuma ya mi har anko ta yi mana akan mu je, ni dai gaskiya zan je, hakan zai sa na ƙara sanin gari. Ya ce, wallahi idan kika je za ki ji abin da zan miki. Ta ce, to wai me kake nufi ne? Ya ce, ina nufin ina kishin na ganki tare da wani. Yana faɗin haka kawai ya kashe wayar. Latifa ta kalli Suhaima tana turo baki. Tab, wallahi sai na je. Kin ga idan na je sai na ki kula kowa, ba shi kenan ba? Suhaima ta ce, menene ya faru? Nan ta gaya mata komai. Ta ce, a'a, in dai haka ne gaskiya kada ki je, ko kina son ya ƙara marin ki ne? Ta ce, tab, ai yanzu ba zai mare ni ba tunda yana so na, dan ya sha gaya min baya son ya ga wani abu ya taɓa ni. Shiru Suhaima ta yi mata, sannan daga baya suka ci gaba da yin wata hirar. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.